Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirin Rayuwata, shirin da ke duba kan rayuwar ƙananan yara da mata. Sunana Aisha Shehu Kabara daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Yayin da gwamnatoci da yawa daga ƙasashen Afirka suke ƙara jaddadawa al'ummominsu amfanin yin noma ko don samun sauƙi daga ƙarancin abinci da ake fuskanta. Yau dai shirin zai yada zango ne a jamhuriyar Nijar, inda matan karkara a jihar Maraɗi suka mayar da hankali wajen yin noman kuɗi domin kulawa da iyalansu. Wannan dai yana zuwa ne sakamakon matsalolin da suke fuskanta da suka haɗar da rashin tsaro, ƙarancin abinci, wanda ya sanya al'umma a cikin halin ni'yasu. Kawo yanzu haka kaso 80 na matan karkara sai sun yi aikin ƙwadago a gonaki suke samun kuɗin siya wa 'ya'yansu abinci, duk da kasancewar rashin tsaro yana hana yankuna da dama noman, musamman ma iyakokin Nijar da Najeriya. Bakin ma yau sun haɗar da Malama Fatsima, ɗaya daga cikin matan da ke aikin ƙwadago a gona, da kuma Malam Gamban Mudi, wani masanin zamantakewar karkara. Amma kafin nan, za mu fara ɗaukar rahoton da abokiyar aiki Zainab Ibrahim ta haɗa mana.
Rayuwata.
Hure Salisu da ke garin Bamo na da 'ya'ya bakwai ta faɗa mana dalilan da ke sa ta zuwa gonakin masu hali ta yi noma a biya ta.
Abin da ake baka in ka je kawo aikin ini, $100 ne ake baka. In ka tayi ƙarhe 8 ko wace 12 sai ka zo wannan 100 ba ta kwana da kai da yaya. Oh, gaskiya akwai matsala ne ta abinci. Da sahe ba kanka, kai ne da sahe da marici ba kanka. To ya ne za ka?
Bayan sun dawo daga noman kuɗi na safe da yamma, matan na tafiya gonakinsu ko na mazajensu don yin nasu noman. Malama Barira Alasa da ke garin Takude ta koka da cewa saboda yawan 'ya'ya kuɗin da suke samu ba sa isar su.
Ga iyali ba abinci, dole ba a aje ba ɗaka ba a aje ba wuri ba awaki ba kaza ba abin da za a saidawa a sau abinci a ci. Dole shine wannan matsala shine ke sanya mata ke hita barema. Kuɗin ma kuma in aka wuce kuma ba su isa sayan ko kananta yama.
A yanzu rumbunan mazaje babu abinci, ga basu da kuɗi, ga tarin 'ya'ya, sannan rashin tsaro ya hana su noma gonakin da ke nesa da gari. Tilasta sa su barin matansu zuwa noman kuɗi, in ji Hamisu Musa, wani mai 'ya'ya 15 a garin Takude.
To mata dole su je su yi aiki. Mace wani bi bata samu ga mijinta ba, yana da talaucin abinci. To dole ita ma ta kanda ta je ta wata ma har gona wani ma ake zuwa bare ma. Eh, dan a ci abinci ba. Ya yi ƙarhin shi.
Masu hannu da shuni sun fi son noman ɗiya mata kamar yadda Mamman Sani na garin Alabta ke cewa.
Mace har in ta anshi kuɗin ka in ka bata muka aiki ba ka je yanda aka. Shi kawai namiji mai iya kaɗa ne wani waje ya anshi kuɗin kuma ya hita batun ka. Kuma wata mace tsaya take ta gyara da kyau. Shi kawai namiji yana iya yi ma buga buga kawai.
Matan a yanzu na fatan ruwan sama mai yawa da zai fitar da tsirrai da ke zama abinci don rage musu raɗaɗin wannan matsala ta tsadar cimaka.
RFI.
To madalla, an gaida Zainab Ibrahim da wannan rahoto. Da haka za mu je ga tattaunawarta da Malama Fatsima, ɗaya daga cikin matan da suke aikin ƙwadago a gona.
Bare ma zani. Mata na bare ba mana kamawa take. Mace da iyali. Bare nan da muke yi. Da lokaci ne yanzu kowa ya samo mace da miji. Shi yasa muke bare ma. Sai ya samu mu yi mace kuma mu in muka samu mata kuma mace da kuma iyalan haka nan duk a gama duk a ruwa kai isiri.
To kamar in kun yi noma nawa ake biyan ku?
150 ne ake bamu. Mata ƙarfe 7 mata so 12. Gaskiya ba ta isa. To muna dai kamanta haka nan ka zo ka sai ɗan ƙanin tiya ka ɗan niƙa wannan $50 ka sai 'yan kayan miya. In ka raga ka sai 'yan ruwa in kuma mai gida ya samu kuma a sau maka ruwa. Ba su damuwa yanzu tunda kai ka samu ne ni in samu. Ina na damuwa ciki ai ba damuwa.
‘Ya'yanki nawa?
Ni 10 gare ni. Akwai biyu dai waɗanda suka isa zuwa baɗai. Haka da marice su ma su kai su ya bare mai.
Mu zo mu ɗan yi abincin dare ya bari da suka samu mu sai ɗan garin rogo. A'a, ba ni zama ni kaɗai saboda lokaci ne yanzu. Tunda ba duka za a cewa ba kowa yana jin daɗin. Ina da dangi don wanda muke yi. Tunda sai ya kasance ma matai gona wani bi a ɗauke mu zalla ma dumu ne mata. Ana ɗaukar wani bi ma har mace biyar shidda. Duk matashi matai tare mu noma. A sallamo mu mu gida. Ma wani bi a ba mu kuɗin a ce man da mu zo mu sai dawo. Wani bi kuma a ba mu abinci can wurin. A ƙara a ci da ka. Man da ai ba ta ci da mace sai dai a kamanta. Tunda ni da ke ba da in je in wanci da iyali. Na ce a'a ba ni so wani ma na baɗa bari ma bai samu ba. To in ban samu na tai na aikin ba na zo na ci da yara. Ni ban ci ga ciki na ba. Kina ai ya zan mana matsala. Amma in yi haƙuri haka na lokaci ne.
Shin ko akwai wata sana'a da kike yi bayan noman kuɗi?
To lokacin nan ina yin 'yar sana'a, to yanzu sana'a ce ko mutum ya yi ta ba ta da tarihi. Tunda yanzu ba kuɗi ke akwai ba. Kuma abu duk komi lokaci ya kawo ya yi tsada ko an yi ma ba a mai da kuɗin. Yanzu kamar in Allah ya sa da mana ne na samu jari ko yanzu haka na samu tunda can lokacin da nake shi ba isa ta bai in na yi na sai mace ya saura. Amma in akwai shi da yar dama dama sai mutum ya sana'a. Ba a gama gaguru da sana'a tunda yanzu ma da gagurin da ake ta dole ce ake yi tunda in mutum na da jari sana'a nan sai ya ci nan ya shana har ya yi wata buƙata.
Yara da mun waƙa in mun gama, mu tai arewa mu zazziki, mu kama noma tushen arziki.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Kar ku ga waƙa ta aure mu tsawo, yara duk waƙar da nake maku, ban kama Shata ba uban hajo, ya riƙe noma tushen arziki.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Aha.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Kai kun ga balan Garba Abubakar, ɗan ammani Garba na huntuwa ya riƙe noma tushen arziki.
Noma doya arziki, a yi noma yaƙin ci gaba.
Gaishe ku. Ya riƙe
Waƙar noma tushen arziki kenan daga bakin mawaƙi Shehu Ajilo daga tarayyar Najeriya. Da fatan masu sauraro kun nishaɗantu. Yanzu kuma za mu je ga tattaunawar shirin rayuwata da Malam Gamban Mudi, wani masanin zamantakewar karkara.
Ban ce ma birni ba, ƙauye dai. Yawanci mata suke, yawancinsu, ban ce ma ba duka, amma yawancin suke ɗauke da nauyin kansu. Haka dole ne a samu wannan matsala.
Maza ba sa sauke nauyinsu kenan?
In ana sauke ai ba ta kasance haka. Ba a kasance haka. Kai da ka nauyin da Allah ya azama bisa wuyan iyalinka ka sauke. Me zai kai kan mace ba gona wani ba, me zai kai ta gonar kama ba ta wani ba. Amma baka sauke wani ai dole ba ka da wani hamzari na ka hana ta ta yi wannan aiki. Ba ka da shi, dole ne ka bar su. In ka tsara larata ba gona wani ba ko gona ka ba ta, in ta to ta yi, me za ta yi wa?
Me ya kira ga su mazan?
Ya ni abin da zan cewa dai mu ji tsoron Allah tun ni ban hudda kaina. Nauyin da Allah ya rataya mu bisa wayan mu yi ƙoƙari mu sauke shi.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar +234 908 88 88 990.
Tambaya gare ku masu sauraro, ya kuke kallon wannan batu na yadda mata ke noma domin biyan su a jamhuriyar Nijar? Wane ɗauki ya kamata mahukunta su kai musu? Shin samar da tsaro a yankin zai taimaka musu wajen fidda su daga halin da suke ciki? Sai mun ji daga gare ku. Da aka shirin rayuwata na wannan rana ya kammala a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashin Hausa na Radio France International RFI. Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa mu huta lafiya.